Da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta dakatar da ayyukan manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya biyu na Human Rights Watch da kuma Amnesty International a ƙasar. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bisa zargin cewa ƙungiyoyin da ke da cibiyoyinsu na Afirka ta Yamma a birnin Dakar na ƙasar Senegal na fitar da jerin rahotanni na neman ɓatawa ƙasar da magabatanta suna a idon duniya. Wakilinmu a Mai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, wacce dama yau da 'yan watanni ta ɗauki matakan bin kadin aikin ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da na ƙasa da ƙasa da ke aiki a ƙasar Nijar, na zargin waɗannan manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya na Human Rights Watch da Amnesty International da rashin yi wa Nijar da magabatanta adalci a cikin jerin rahotannin da suke fitarwa, musamman dangane da abin da ya shafi harkokin tsaro da na kare haƙƙin ɗan adam. To sai dai ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Wada, ta ce ba ta yi mamaki ba dangane da wannan mataki da hukumar Nijar ɗin suka ɗauka ta la'akari da sabon salon mulkin da ake tafiyar da shi a ƙasar.
Babu mamaki ko kaɗan. Tunda waɗanda ke tahe da iko yanzu ba su ƙamna a samu labarin abin da ake cikin ƙasashe, abin da al'umma ƙasa ke ciki. Wato sun yi son shuru yadda za su bugawa su ci karansu ba babbaka. Gaskiya ba a cewa za a kare hakkin ɗan adam, ba a cewa ana yarda da dokokin duniya waɗanda ƙasar mu ta sa hannu gare su, kuma a ce a kori Amnesty International da Human Rights Watch. Korarsu ya zamanto kamar ma an ɗaga hammata ne, ita hammata sai an ɗaga ta ake jin warinta.
Sai dai ƙungiyar Debu Niger da ke da'awar kokowar samar da sabon cikakken 'yancin kan Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka, ta bakin shugabanta Malam Ismail Muhammad, cewa ta yi matakin izina ce ga sauran masu neman yi wa Nijar katsalandan a cikin harkokinta.
Abu ne wanda ya yi kyau, kuma muna kira ga ƙasar Niger, bayan an tsaida abubuwan da suka yi, Amnesty International da Human Rights Watch, kamata ya yi ƙasar Niger ta bi su cikin ƙazahe-ƙazahen da suke ma ƙasar Niger su sai an huddo ma ƙasar Niger hakkinta. Saboda ƙungiyoyi ne waɗanda babu abun da suke su sai dai su ɓata ma ƙasar Niger suna, saboda muna cikin tafarki wanda yau muke cin incin gashin kanmu da kanmu. Kuma ƙungiyoyi su sani ko ƙasashen duniya su sani, daga yau duk wanda ya ce ma Nijar katsalandan za mu kore shi, kuma muna bayan gwamnati 100%.
To amma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a Nijar irin su Mojedek na ganin akwai buƙatar kusantar juna tsakanin gwamnatin Nijar da irin waɗannan ƙungiyoyi wajen rubuta duk wani rahoto da ya shafi Nijar domin kaucewa irin wannan saɓani. Malam Abu Zaidu Sanusi Abdulaziz shine shugaban wannan ƙungiya ta Mojedek.
Muna kira ga gwamnatin Nijar. Wa'annan rahoton ne idan an nemi gwamnati na shi ba da nashi ra'ayi, shi ba da nashi ra'ayi, don saboda ka a ta ana watsa labarun jabu waɗanda suna ɓata ma ƙasanmu suna. Ka a yi son kai, ka a saurari ɓangare guda. Kenan ya kamata in matsala ce a saurari ɓangaren biyu, don saboda shi ne a aiki wanda an ka yi saman hanya, saman ƙa'ida.
Tun dai bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin 2023, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta dakatar da aikin ƙungiyoyi masu zaman kansu na ciki da wajen ƙasar ta Nijar kimanin 200 a bisa zargin su da rashin mutunta ƙa'idoji da gwamnatin ta shata na sabuwar tafiyar da Nijar ɗin ta dosa da suka kira ta neman samar da cikakken 'yancin kanta. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar.